Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, annabi ya ce da zai yiwu in sa wani ya ma wani sujuda, a ce yana iya yiwuwa wani ya ma wani sujuda ba Allah ba. In ji wa? In ji annabi. Ku karkada kunnen ku mata, dan na san mata da yawa na bin karatun nan social media. Ku karkade da kunnen ku da kyau ku ji. Annabi ya ce da zan yi umarni wani ya yi sujuda ga wani ba Allah ba, akan yana iya yiwa li ahadin, la amartul mar'a an tasjuda li zawjiha, da mace ita tafi cancanta ta yi mijinta sujuda. In ji wa? In ji manzo Allah. Tsananin godiya, da akwai wanda ya cancanta a masa sujuda, da mace ne ya cancanta ta yi mijinta sujuda saboda da'a gare shi. To jama'a, ku ji wannan da kyau. Wato idan kun ji mata suna riƙe, in aka yi maganan maza sai su riƙa karanta abin da karanta girman abin. Wani lokaci kuke jan haka. Ni na tabbata in dai mace tana da hankali, ka ɗauki responsibility ɗin rayuwarta yadda ya kamata, ka ciyar da ita yadda ya kamata, ka shayar da ita, ta san cewa ta san akwai bambanci da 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 yanzu, ta san akwai bambanci tsakanin gidansu da ta baro zuwa yanzu, ta san cewa kana ciyar da ita, kana shayar da ita, kana kula da ita, da abin da ya shafi haƙƙin mace kana kula da ita, da abin da rashin lafiyanta ne, tufatarwanta ne, kana so ka ga ta fito fes fes, ka siya mata turare, ka yi mata ɗinki, an fahimta? Sannan ka girmama iyayenta, ka yi waye waye, ka taimaka ma iyayenta suna buƙatar taimako, ka yi waye waye, abubuwa dai wanda dai ake yi dai ma mace dai wanda za a ganin an ƙawata mace, an gyara ta, ka sai mata kayan shafa ne, turare ne, mai ne, waya mutuwa tashi, komai abin da take ci gashi nan normal. To waye zai zo ya ce ma wannan matan namiji uba ne a wajenta ta ce a'a? Amma malam, kayi watsi da ita, ba ci na ƙwarai, ba sha na ƙwarai, sannan kullum ga kuntatawa, ba ta fatarwa, ba nuna ba ta lafiya, sai yadda ka sai yadda hali yayi. Ta yaya za ka zo ce ma wannan namiji uba ne ta yadda? Kaga ba za ta yadda ba. Baya da za a yi ta sallama ta ce kai wani mijin tukunna ba dainawa ba. Ko fahimta? Sannan yana daga cikin abin da yake kawo matsaloli na aure shine idan mace tana hangen wasu matan, ba ta na sama da ita, ba ta kallon na ƙasa da ita, yana kawo nan zai sa kullum ta riƙa renawa ƙoƙarin mijinta. Yanzu mace ta dagara ma ta je gidan ƙawarta, ta tadda mijin kila yana mata girki, mijin wata ƙawarta yana mata girki, ko ta tadda shi yana mata wanke-wanke, an fahimta? Ko ta tadda shi yana da wani abu ne wanda yake da haƙƙinta ne ita ta yi, shi yake yi. Idan ta dawo gida ta ce ta ai shi mijin ta ai sai a hankali, mu mazan ma ai sai a hankali, muna ma ai sai a hankali, girman kai ya musu yawa, ba yi za su yi ba. Ba za ta lura da cewa shi fa wannan aikin ba wajibi ne akan mijinta. Aikin gida wajibi ne akan ki, dan bai ba sai me? In yayi ai ya kyautata ne. Ke ki zauna mana, shi ya zauna ya manke wanken, ke ki fita ki nemo kuɗin, ba shi kenan ba? A wasu ya ga mace ta je ta ga wani yana yi, kuma ba za ta lura da cewa commitment ɗin mijinta daban yake da na wancan ba. A yanzu tun da wancan yana yi, dole kai ma yanzu tun da baka yi baka kyauta, da abin da ka yi mata baka kyauta. Wasu kuma matan saboda musiba ana nan ana bin status. Wata ita kuma saboda fitina da iya yi, ta dafa shinkafa da kwai a sama dafaffe, an zuba cinyoyin kaza a sama, ta ce to kafin mu ci bar mai bismillah, sai kacab, sai a ɗauki hoto, sai a wurga a status. Ƙawarta ita kuma tana nan tana bin status, ko ta hango ƙawarta ta ɗora abincin da ta ci yau, ita kuma yanzu lami aka ci a gidanta, mijinta bai samu hali ba. Daga nan kuma an buɗe kofan wa fitina. Wannan abincin da mata ke sa status, wala su daina, ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Kawai sai ke ga ta turo wai good morning, sai ta turo mata hoton abinci, good morning, da hoton shayi da kwai da irish da waye waye an soya, ga nama kaza su yi wani haka, an fahimta? Eh, wai bismillah muna ƙwarya, sai a turo a ce bismillah muna ƙwarya. Ita kuma mijinta ko kifi ranar ba a samu an sa miya ba. Yanzu wannan Zaman lafiya ne ko neman nan fada? Neman fada ne. Kina nema ki hada ta fada da mijinta ne. Neman fitina ne. Akan me? Na me to ya shafe da abincin ki? Ai ta abubuwa da ita kuma in ba imani ta sa da tsoron Allah ba, shi ta kama abubuwa irin wannan. Da haka mata da ku kuke, wata mata ma sai ta ce maka to annabi ya ce an tambayi manzo Allah an ce ya kake, ya yake a gida, aka ce kana fi khidmati ahli, cikin hidiman ahalinsa yake. Wani hidiman? Wata ba an ce hidima ta ɗauka kullun kai mata wanke wanke, ka wanke mata bayi, kai waye, kai waye, kai waye. Wannan fa aikin ki ne. Gana na Fadima yar manzo Allah kenan ku, ai kat kenan, kat kenan, ga ta nan. Kuma kake yadda abin da Allah ya ba mijinki na abin da Allah, dan Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, kowa ce da daidai karfinsa. Kaman qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Allah bai dora ma rai abin da ba za ta iya ba. Abinda kake rayuwa akai ka yi shi daidai gwargwado, kuma ka samu mace mai godiyar Allah wanda za ta yadda da duk abin da ka ciyar da ita. Gana na Fadima nan, rayuwanta gidan manzo Allah misali ne, gidan na Sayyidina Ali. Kowa ya sani Ali ba mai kuɗi ba ne, talaka ne daga cikin talakawa. Duk cikin sahabbai gashi ne yana daga cikin sahabbai wanda ba su da kuɗi. Dan ko lokacin da za a aura mashi na Fadima, haka aka yi ta karo karo, ya za a yi, ya za a aura mashi na Fadima? Haka aka yi auren nan fa. Ali bai da wani abubuwa mai ƙarfi, Sayyidina Ali. Da aka zo aka yi auren nan, na Fadima ta koma saboda wahala na gidan miji, hannunta duk yayi kanta saboda jan ruwa a rijiya, hannunta duk yayi kanta. Ko mata kuna nan kuna neman daɗi, ga hannun na Fadima, shugaban matan yan aljanna, hannunta yayi kanta ya bororo saboda jan ruwa a rijiya. Ga abubuwa da gida sai a hankali. Da aka je ta ga abubuwa ya yi yawa, aikin gida, ta je ta samu manzo Allah. A daidai lokacin da an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu a bayi haka da aka kamo ta, ya Rasulullah, ya manzo, ta zo gidan manzo Allah, tana zuwa ta ji kunya ta tambayi manzo Allah. Annabi ya ce, na Fadima, me ya zo da ke? Ta ce, na zo gaishe ka ne kawai. Shikenan sai ta bayan ta gama gaisa, sai ta kasa faɗa mishi abin da ya kawo ta. Sai ta koma sai ta gaya masa yana ni fa na kasa gaya mashi buƙata. Ta ce, to ki tashi mu je gaba ɗaya mu je mu same shi. Sai bita suka tafi. Ita tana gaya manzo Allah cewa ita hannunta yayi bororo, ba ta da ɗan aiki a gida, ga wahala yayi yawa. Annabi ya ce, a ai wannan ba zan ba ku ko ɗaya ba. Ba dai kuna ta ce ka ba mu ɗaya daga cikin bayin na. Annabi ya ce ba zan bayar ba, wannan na dukiyar musulmai ne. Annabi ya ce ki je ki ci gaba da haƙuri, ba zan baki abin da ya fi bayi ba, ki je ki ta tasbihi, la haula wala quwwata illa billah, ki je ki ta fama, ya fi abin da zan baki. Yanzu wata ne zaka ce mata ta la haula wala quwwata illa billah, ga hannunta yayi bororo, an ce duk ta shiga wani yanayi saboda yanayin abin da in miji haka. Amma duk da haka annabi ya ce ta koma ta yi ta aikin gida. Aikin gidan nan aka ce shi Ali, annabi ya ce kai Ali kai ta ƙoƙarin nemowa ka kawo, ita kuma ta ta aikin gida. Bai ce Ali kai ta aikin gida kai ma ba. Da ma kun fahimci wannan abin da kyau. Da haka mata su gyara, kasu tunanin wai a ta cewa wai dole.